Dawo jihar Kaduna mu karkare gaba.
Ka san jihar Kaduna?
A gurguje, kwana-kwanan nan mun ji wasu kalamai da shi gwamna Uba Sani daga samun ci gaba.
Kaga mai gaskiya kenan. Na rantse maka da Allah, Allah ya sani, mutane sun bugo mun yawa waya a Kaduna da yawa. Kuma da ashe abin da kake faɗa akan Uba Sani gaskiya ne, ashe mu ba mu san shi ba ma, uwa inna ka san shi. Nace baya son zalunci. Ka san farkon magana ta da shi, bana ce shiri na da shi, da ice duk abin da arewa ta shiga su ne. Kuma yanzu ya maimaita ba tare da jin tsoron kowa ba, ice lalacewa arewa tamu ce mu shugabanni da muka lalata, don haka in za a gyara ma mu za mu iya gyara ta. Wannan abin da watan gwamnan Kaduna Uba Sani ya faɗa ya ƙara masa daraja a duniyar Najeriya, ya ƙara masa mutunci a wajen talakawan arewa, wanda ko ban gaya masa ba yanzu na gaya masa mutuncinsa ba daidai yake da na da ba a wajen mutanen arewa. Bayan sai isa ke yin wani abu kuma, sai ya ce akwai wasu filaye da Malam Nasiru El Rufa'i ya bayar a wasu makarantu, yace ya yi revoking, ya soke takardar mallaka, amma za a biya kowa diyya. Duk abin da ka sani za a baka diyya wadatacciya. Kaga wannan shine sanin mutuncin al'umma. Abin da aka yi a wajen bai dace ba, sai iga za a yi wani abu da zai shafi rayuwar kowa da kowa ta al'umma, ice ya karɓe, ice kuma babu wanda zai asara.
Ba kuma wayan
Kowa za a biya. Wa?
Ba wayan a ci ba ne ba yasa yayi hakan shi wata
Kai ka san dukiyar Uba Sani kuwa? Ka san irin rufin asirin da Uba Sani Allah yi masa tun kafin yanzu? Dan kasuwa ne fa wannan yake duk gwanjan da aka yi na Nitel, ina ɗaya daga cikin mutumin da i zama mafi hannun jari, wannan isai hannun jari na lokacin da ake gwanjan. Isu buloniya, gidaje nawa ike da su a Abuja babu iyaka, gidaje kuma nawa ike da su a Kaduna. Ai ya zo mulki ba dan ya azurta kansa ba ne, inda ya zo mulki dan ya azurta kansa, Qatar ya je kwanan nan ya sake samu wani ma gudunmawa a wajen gwamnatin Qatar, banda waccan gudunmawar da ya samu a gwamnatin Qatar da gwamnatin Kuwait, wannan ike shi aka ba da kansa. Banda ina da kishin mutanen Kaduna, da irin wannan cika tsere din na gwamna ne, da sai ya ce wannan nasa ne. Mutane ba su sani ba, yace na je na samo gudunmawa na biliyoyin naira a sa shi a gwamnatin Kaduna. To Uba Sani, bari in gaya ma, ina jin shawara, ina ɗaukan shawara. Mai girma Aminu Zaria, sanatan Kaduna ta tsakiya, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, da an yi zaɓe mun haye da yadda Allah, Uba Sani ya koma 2027, sannan kuma Aminu nawa ya zama sanata na Kaduna ta Santarar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen Kaduna sun yadda da Uba Sani, sun yadda ba mai cin amana bane, sun yadda ba maƙaryaci bane, sun yadda ba mayaudari bane. Ba dalilin da zaka raba talakan Kaduna da Uba Sani, ba zai yiwu ba. In dai ka raba talakan Kaduna da Uba Sani, to zaka raba hanta da jini, domin mutumin kirki ne, kuma babu wannan iraya Kaduna irinsa. Yanzu idan ka ɗauko wannan soko tsiro sokarin boriyo Malam Nasiru da izo irin ga nunawa shi ne ba wannan ya isa sai shi, yau gashi yau bai isa ba. Yau da ita giyan mulki ca yake ca duk arewa babu dattijai, amma da rashin kunya a siyasa wa yanzu kuma ya zo ya bi ina neman dattijai na arewa wasu mara masa baya. Wallahi banda daraja Atiku, wannan sabuwar jama'iyya in dan Nasiru ne ba inda za ta, zancen banza ne, fankan fayau ne a siyasa. Nasiru waye zai bi shi? Sai dai waɗanda suke ganin za su samu wani abu a gare shi suke kwaɗayi, da kuma masu halin su irin na rashin adalci. Don haka jama'iyyar dadan ta Nasiru ne, waye zai bi Nasiru? Ai ga bako rashin sani ne ga ɗan gari ganganci. Ai autan fuka-fuki ne Malam Nasiru, lalata abokin tashi.
Amma waye ya farfaɗo da ita a baya-bayan nan da har ta samu tagomashi?
A wallahi ba shi ya farfado da ita ba, wallahi ina gaya ma gaskiya. Kawai dai dan mutum ne da ka san ya iya rashin kunya a siyasa, ya iya rashin mutunci a siyasa.
Duk na san wannan ya iya, saboda mara kunyar dattijo ne a siyasa. Ba don haka ka fito ka ga sa'o'in babanka a arewa ka ce wai ba su da amfani, ba su ne dattijai ba, saboda kana shekara 60 da wani abu. Yanzu kuma ka zo dan rashin kunya ka ringa bin tsofaffin arewa. Ai tsofaffin arewan ba mahaukata ba ne, sai ka je ka nemi tsofaffin arewa, tunda ka ce arewa ba dattijai ba ne. Kuma ka zo ka ce wai za ka zo ka ci duniyar Uba Sani a siyasar Kaduna, ƙarya kake yi. Ba mai bin ka, kuma zaɓe zai zo 12:30 zuwa ƙarfe 1 na yamma. Mun ci zaɓen mai gida mutumin kirki Uba Sani, sannan kuma mun ci zaɓen Aminu Zaria, sanatan Kano, sanatan Kaduna ta tsakiya, mutumin kirki, mutumin arziki, mai son Uba Sani, mai ƙaunar Uba Sani, mai faɗa Uba Sani gaskiya.
12 fa kai.
Wallahi 12:30 zuwa ƙarfe 1 mun ci zaɓe.
Amma a wancan karan fa har dare, har washe gari.
To wannan karan ba za a kai ba, saboda Uba Sani ya wayar da mutane kai. Mai amfanin zunubi romo. Idan ka bi shugaba, ya zama ya kare ma ƴancinka, ya tare ma mutuncinka, ya wadata wa ƴaƴanku ilimi, ya samo muku zaman lafiya, ya samo muku asibitoci, ya samo muku kasuwanci, ya samo muku noma, ya inganta. To duk Malam Uba Sani ya yi wannan. Tun da Nasiru ya hau ya yi wannan. Sai ƙarya ya je ya ciwo wa Kaduna bashi da ifi ƙarfinta, in an magana sai ya zo ya dinga wa mutane surutun wofi.
Kan waccan magana da shi Uba Sani, faɗar ce kurum abin buƙata ko kuma a'a a samar da wani abu na mafita ga al'ummar?
Watan imanin ma da ƙarfin zuciya shine ka fito ka faɗa a gwamnonin arewa guda 19, ka ce laifinku ne, tare kuma da shugabanni. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a rayuwa. Sannan kuma tun da ya faɗi haka, ina tabbata maka ina da manufar da zai ce ga layin da za a ba a fito da arewa. Na tabbata Uba Sani ina da wannan, tun da ya ambata wannan, ba shi kaɗai ne ajandarsa ba wallahi. Na san shi, ba ban san shi ba.
To ai daga wancan lokacin da ya faɗa zuwa yanzu, ba a iya cewa ga wani
Yanzu saboda Allah, mutumin da yi magana ba tafi kwana 8 ba fa da yin magana.
Eh, ai yallaɓai ba shi ne karo na farko da ya faɗa.
A'a, ko da ba shi ne ba, da waccan magana da wannan idan ka haɗa ba tafi wata 4 ba gaba ɗaya. Ai waccan magana ta sa na fara magana a kansa lokacin da ake zargin sa abin da aka yi mini da sa hannunsa. Ka gani? Aminu Zaria ɗin nan, wallahi tallahi shi ya shirya ni da Uba Sani. Kuma gobe Uba Sani ya ce ba zai yi da Aminu Zaria ba, ba zan yi da shi ba. Duk kirkinsa. Amma zan faɗa mutane mutumin kirki ne. Amma mu'amala ta mutum da mutum, yau ice baya tare da Aminu Zaria, bana tare da shi.
Wato akwai sauran tsalle ma a hakan ma.
Wallahi tallahi akwai, domin menene? Ina son Aminu Zaria so na haƙiƙa, uwa inda nake son Uba Sani so na haƙiƙa. Kuma Aminu Zaria, ni na yi zaman Zaria kusan 1977 78. Gidan su Aminu Zaria sun nuna min ƙauna a matsayina na Bakano. Na yi harkar kayan gwari a Zaria, kuma na san waye Aminu Zaria tun lokacin ma ina firamare. Ka fahimta? To shi yasa ina son Uba Sani, ina son Aminu. Yau kuma Uba Sani ya ce baya son Aminu, to ni ma dangantaka ta da shi ta yanke. Ba abin da ida, wallahi gaba ɗaya ta yanke, amma zan ci gaba da faɗa mutane mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, mai amana ne, mai kuma son mutanen Kaduna ne.
Gaba ɗaya.
Zan ci gaba da faɗa haka. Amma dai alaƙa ta kusa da kusa, yau alaƙarsa ta yanke da Aminu Zaria, ni ma alaƙa ta ta yanke tsakanina da shi.
Amma kamar kalamanka suna nuna Aminu Zaria ya fi
Ba nagarta ifi shi ba, watan daɗewa da sanayya, ka san ita kanta wata aba ce. Zaka ga mai girma gwamnan Kaduna kwata-kwata da saninsa da mu'amala da shi bai fi wata 4 ba ko wata 5. Ba za ka yi maganar shekara 30 tun yaron Aminu Zaria ina firamare ba. Ai kaga ba za ka haɗa ba. Saboda abin da yasa Aminu mai nagarta ne, Uba Sani mai nagarta ne, kuma mai nagarta ya haɗu da mai nagarta, shi yasa kaga yake gaya masa gaskiya. Uba Sani mai gidan Aminu Zaria ne, kuma Aminu Zaria mai ƙaunar Uba Sani ne. Duk cikin gwamnati wanda baya gwamnati, amma ina tare da shi akan ya san mai gidansa ne, ya faɗa masa gaskiya, babu irin Aminu.
Kuma da lokacin namu ya ƙare.
Wannan shine.